Khadijatul Kubra ita sanda ta yi wafati ta bar duniya, lokacin sallah ma bata zo ba. Ita abin da ta yi, ta yi kalmar shahada. Kafin ta yi wafati, da ta yi wafati sallah ta zo. Da ta yi wafati sannan aka sa azumi, ba ta yi azumi ba ita. Da ta yi wafati ne bayan wafatinta aka yi zakka. Ita kalmar shahadar nan ta riska. Nana Khadijatul Kubra. Nana Aisha dukkanin sha'airu na addini ta riske su. Karewa ma cewa iko karɓi rabin ilimi a gunta. Rabin shari'a kaf ɗinta tana gunna na Aisha. Amma ran nan yana zaune ga Nana Aisha, mace ta shigo gidan, ya tashi ya girmama ta, yace ta zauna kan shimfiɗarsa. Ta zauna. Nana Aisha ta ga wani irin girmamawa da Annabi yi wa matan nan, ba ta taba ganin irin wannan abu ba. Sai ta mamaki. Ta tashi za ta tafi, ya raka ta. Ya dawo, yanzu wannan mata wa kenan? Ya ce ni ma ban san ta ba, kawai dai na san kanar ta atina ayyama Khadija. A kwanakin na Khadija ne nake ganin ta, to da na ganta sai Khadijan ta dawo mu. Na hankalin na Aisha ya tashi, zuciyarta ta dugunzuma, ta ce wai Allah bai canja ma da wacce ta fi Khadijan nan ba. Abba sai tashi ya zauna, ya ce mata na rantse miki da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da wacce ta kai Khadija ba. Me yasa? Saboda Khadija ta fi kowa yi wa Annabi hidima. Shi kuma Allah mizanin da yake sawa, wa ifi yi wa Annabi hidima ni kuma in fi jawo shi. Wa ya fi yi wa Annabi ladabi ni kuma in fi jawo shi. Duk wanda ifa wani ladabi a gurin Annabi, to shi wannan shi Allah yake so. Shi Annabi shine da mala'iku suka zo wani lokaci suka yi mitin a gabansa, yana kwance a shimfiɗarsa. Mala'iku tawaga guda suka zo. Jibril yake tambayar su, za ku iya bayaninsa? Za ku iya bayani akan wannan na kwancen? Wani daga cikin mala'iku ya ce to ai mun ga ma rintsawa yake. To ai ba wannan ake tambayar ka ba, ka san shi ko baka san shi ba? To shine yake ta bayani. To a ƙarshe yake cewa wa Muhammadun farqun bainan nas. Ci duk wanda ka ga ya rabauta ya daidaita da wannan. Saboda haka mi da gaske.